Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ba da fifiko wajen sabunta yarjejeniyar ɗan wasan tsakiyarta na Netherlands Frenkie de Jong mai shekaru 27 bayan da Arsenal ta yi ƙoƙarin kai masa hari. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na fatan ciniki a lokacin kaka kafin ƙaddamar da burinta na neman siyan ɗan wasan RB Leipzig da Slovenia Benjamin Sesko mai shekaru 21. Ɗan wasan da ƙungiyoyi da dama daga cikin gasar Premier suke neman sa irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Chelsea da ma Tottenham. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin dai ita ma tana son ɗaukar ɗan wasa Benjamin Sesko ya kasance cikin 'yan wasanta da za ta siyo domin yin garan bawul a ƙungiyar. Liverpool kuma na duba yiwuwar ba da aron ɗan wasanta mai shekaru 21 Harvey Elliott a sabuwar kaka. Manchester United da Liverpool sun tuntuɓi Atalanta kan ɗan wasan tsakiya da Brazil Ederson, duk da cewa Manchester City ita ma tana nuna kwaɗayinta kan matashin ɗan wasan da aka yi wa kuɗi fam miliyan 50. Chelsea na son ɗan wasan Spaniya da Real Betis Jesus Rodriguez mai shekaru 19 da ka iya tafiya kan fam miliyan 42, kuma Liverpool ita ma tana bibiyar ɗan wasan. Ɗan wasan tsakiya na Jamus Joshua Kimmich mai shekaru 30 na son ya ci gaba da zama a Bayern Munich a wannan kaka, duk da jayin da yake samu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Paris Saint-Germain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Bayern Munich da Chelsea da kuma Tottenham sun shiga zawarcin ɗan wasan Bournemouth ɗan Spaniya mai shekaru 19 Dean Huijsen da ake son sayarwa kan fam miliyan 50. Atletico Madrid na shirin gabatar da tayin fam miliyan 50 kan ɗan wasan Marseille da Ingila Mason Greenwood mai shekaru 23 a ƙarshen kaka. Ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na duba yiwuwar siyan ɗan wasan gaba na Crystal Palace da Faransa Jean-Philippe Mateta mai shekaru 27. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da kawo muku sabbin labarai da suka shafi harkar cinikayya da ma dai sauransu a harkar ƙwallon ƙafa.